Don haka akwai abin da ake kira mu'jiza, Allah yana gabatar da shi ne, yana gudanar da shi ne ga annabawa. Sa'annan akwai abin da ake kira karama, Allah yana gudanar da ita ga bayi ne na gari. To anan ahlul kitabi, ko kuma in ce Banu Isra'il, suna riyawa cewa Allah maɗaukakin sarki ya saukar da wasu mala'iku a garin Babila wadda take cikin ƙasar Iraki, waɗanda ake kira Haruta da kuma Marut, waɗanda waɗannan mala'ikun, kamar yadda Banu Isra'ila ɗin ke riyawa, suna cewa karantar da sihiri suke yi a doron ƙasa. Wa ma yu'allimani min ahadin hatta yaqula inna ma nahnu fitina. To sai dai ba su karantar da kowa wannan sihirin hatta ya kula inna ma nahnu fitina, har sai sun ce mu fa fitina ne. Fala takfur, kada ka koyi sihiri gare mu ka kafurta. Fa yata'allamuna minhuma ma yufarriquna bihi bainal mar'i wa zawjihi. Sai ya kasance su kuma mutane don tsaurin kai, gashi mai ce maka kada ka koyi, kada mai koyan maka sihirin yana faɗin kada ka koyi sihiri, sihiri kafurci ne. To amma ina, fa yata'allamuna minhuma, sai mutane su riƙa karatu daga waɗannan mala'ikun al'amura na sihiri, ma yufarriquna bihi bainal mar'i wa zawjihi, abinda suke iya rabewa da shi tsakanin ainihin mata da miji, su rabe mutum da matar shi, su rabe mace da mijinta. Wanda mun san da cewa al'amarin sihiri haka yake, masihirta sukan iya rabewa tsakanin mata da miji, babu ko shakka, malaman sunna sun tabbatar da haka. Duk da yake Mu'tazila da kuma wasu daga cikin malaman zamani waɗanda Yahudu suka sanya maragoma sun tafi akan cewa babu sihiri kwata-kwata, sihiri ƙarya ne. Gashi ko Alƙur'ani yana karantar da cewa akwai sihiri. Ko a wannan sura yu'allimuna nasa sihira, ko Allah yana ambato. Sannan lokacin Annabi Musa alaihi salatu wassalam, akwai abin da ya faru tsakanin Annabi Musa da saharatu Fir'auna, ko wanda duk dai al'amuran sihiri da Ƙur'ani ya ambata ayoyi daban-daban bai sa waɗannan mutanen suka gaskata da cewa akwai sihiri ba, sai suka ci gaba da ƙaryata sihiri, suna cewa sihiri ƙarya ne. To babu shakka akwai sihiri, wanda kuma sihirin yana iya ta'asiri ga mutum. Sihiri a taƙaice, ko kuma in ce a dunkule, wata hanya ce da wasu daga cikin mutane ke aiki da ita domin su yi amfani da aljanu wajen biya musu wasu daga cikin bukatocinsu, su kuma ta ƙarƙashin haka su aikata ma aljanun wani aiki daga cikin ayyuka na ɓarna. Wani za a hana mishi sallah, za a ba shi sihiri na kasuwanci, zai riƙa samun ciniki, amma kuma sai ya daina sallah. Wani kuma za a sanya shi ya riƙa tonon kaburbura, sai ya riƙa ɗibar ɓangarorin jiki. Akwai wanda duk shekara sai ya ɗibi kabari na ƙaramin yaro jinjiri, ya zo ya ɗibi wani ɓangare na jikin wannan yaron ya kai ma waɗannan aljannun domin su ci gaba da biya mishi buƙatar shi. Shi ne buƙatar shi ya samu duniya. Duniyar nan da 'yan kwanaki ne ƙalilan, ba mamaki yau mutuwar ma tana nan tare da kai, kuma yau za ka tafi ba ka sani ba. An wayi gari da dubban mutane a duniya yau, wasunsu ma mai sallah a zuhur da su, amma yanzu suna cikin kaburburansu. Sadda ake azuhur kuma ba su tunanin su shiga kaburbura yau, amma kuma ga su a ciki. Sannan da yawa za mu yi tafsirin nan da su yau, gobe mu dawo ba tare da su za mu yi tafsiri ba. Haka al'amari yake. Amma su masu sihirin sun yarda da su sayar da lahirar su ga wasu aljanu, wasu shaidanun aljanu, domin samun duniya. To waɗannan shaidanun aljanun za su baka sharaɗi wanda idan ka cika wannan sharaɗin, to su kuma za su riƙa yi ma aikin nan da kake buƙatar su yi maka. Wani haihuwa yake nema, wata kuma kishiya ce take so a kore mata, sai a sa ta ta je ta ɗibi jinin al'ada, ta rubuta Suratul Ikhlas da ainihin jininta na al'ada. Ku dubi girman irin wannan kafurci, jinin al'ada wannan wanda najasa ne, babu ko shakka, malamai sun tabbatar kuma sunnar Annabi ta tabbatar da jinin al'ada najasa ne. To ma tare da haka da shi za a ɗauka, ko ba a ga surar da za a rubuta da shi ba sai Suratul Ikhlas. Sa'annan a zo a rubuta Suratu Yasin, Sai a biyo ta ta baya-baya. Allah ya saukar da ita daga aya ta farko zuwa aya ta ƙarshe, to za a biyo ta da ribas, ana ainihin rubuta ta baya-baya ko ana karanta ta baya-baya. La haula wala quwwata illa billah. Bugu da ƙari, za a riƙe ɗiba ɓangarorin jikin mutane, wanda irin wannan sihirin ya yawaito a wannan zamanin. Da yawa za ka ga bokaye sun tura mutane sun je sun ɗibi ɓangaren jikin wasu daga cikin mutane, a tsinci gawawwaki cikin dazuzzuka da gurare daban-daban, wanda a shekarar bana ma a gurare daban-daban cikin wannan ƙasar tamu ta Najeriya an yi tsinta na mutane, musamman mata, an cire idanu, an cire al'aurarsu, an cire nononsu da wasu ɓangarora na jikinsu, ko kuma jarirai. Ka dubi jaririn da bai taɓa aikata ma Allah wani laifi ba, amma wani ya tura ka ya ce ka je ka cire wani ɓangare na jikin jaririn, ka ciro wata gaba daga cikin gaban jikin jariri wanda an haife shi bai taɓa aikata ma Allah wani laifi ba, wanda saboda ire-irensu ne fa Allah yake muna rahama a doron ƙasa. Bihim tumtaruna wa bihim turzaquna wa bihim turhamuna. To amma tare da haka kuma ya zo jariri na kuka, uwarshi ko zahin naƙuda bata cire ba, a ɗauke jaririn a je a cire wata gaba daga cikin gaban jikin shi a kashe shi, a zo domin biyan wata buƙata ta duniya. La haula wala quwwata illa billah, la haula wala quwwata illa billah. Ko kuma a ɗauko ayoyin Alƙur'ani a surka su da wani surkulle. Akwai surkullen da ma cikin shi ana tabbatar da Allah ya fi 100 yawa. Akwai surkullen da cikin shi ana inkarin nubuwar Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, amma a cakuɗa shi da Alƙur'ani. A je a ɗebi gashin kan jikin mutum a haɗa, a je a ɗebi wata gaba ta jikin mutum a haɗa. Don shi ne za ka ji ana ta sanarwa yara sun ɓace, kuma idan sun ɓace ai ta cigiya ba a ganewa. Wani mulki yake nema, kuma an faɗa mishi ba zai kai ga kujerar mulkin ba sai ya aikata ayyuka daban-daban na sihiri. Sai ya ɗebo idon mutum, sai ya cire harshen mutum, sai ya cire hancin mutum, sai ya ɗibi hanjin mutum, sai ya ji ya samu mace mai naƙuda, ya zo ya taushe ta, an yanka cikinta tun bata haihu ba, an ciro ɗan, an kashe ta, sai an yanke, sai an yi menene. Haka ayyuka na ɓarna daban-daban ga sunan, wanda wannan ba ƙaramin kafirci ba ne. Shi yasa a cikin wannan ayar Allah Maɗaukakin sarki ya riƙa maimaita ambaton cewa sihiri kafirci ne, kuma Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya tabbatar da cewa sihiri kafirci ne. Har ma a wani hadisi wanda Imamu Ibn Hibban ya zo da shi a littafin shi na Sahih, shine hadisi na 6137, Al-Hakim Abu Abdullahi Naisaburi ya zo da shi a littafin Al-Mustadrak ala Sahihaini, hadisi na 7234, yana a Silsilatul Ahadisi Sahiha, hadisi na 678. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake tabbatarwa, la yadkhulul jannata mu'minun bi sihirin, wanda duk yayi imani da sihiri, ya zama mai gaskatawa ne ga sihiri, to bai shiga aljanna. Wa ke faɗin wannan? Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. A wani hadisin yana a littafin Sahihu Targhib daga Abdullahi bin Mas'ud, Allah madaukakin sarki ya ƙara mishi yadda. Annabi sallallahu alaihi wa sallam ke cewa man ata arrafan, duk wanda ya zo ma wani malamin duba wanda yake iddi'a'in ya san gaibu, wanda zai buga mishi ƙasa ya faɗa mishi abin da zai faru gobe da jibi, aw sahiran, ko kuma ya zo ma masihirci wanda zai hada shi da aljanu, maimakin ya roki Allah ya nemi dukkanin buƙatar da yake nema ga Allah. Allah ya ba da dama ka neme shi duk abin da kake so ya karɓa maka. Akwai sa'a cikin dare wadda idan ka roki Allah a cikinta Allah zai karɓa maka. Akwai addu'o'i daban-daban da Annabi ya karantar waɗanda in ka roƙi Allah da su Allah zai karɓa maka. Akwai sunayen Allah masu kyau suna nan cikin Alƙur'ani, suna cikin sunna, waɗanda in ka roƙi Allah, Allah zai karɓa maka. To maimakon haka nan sai ya je ga mai sihiri, yana ganin Allah bai iya ya karɓa mishi buƙatar ba, sai dai wani aljani ne shi zai karɓa mishi. To wanda ya zo ma mai duba da kuma mai sihiri, au kahinan, ko wani boka, fasa alahu, ya tambaye shi wani abu, fasaddaqahu bima yaqulu, ya gaskata shi ga abin da yake faɗi, To faqad kafara bima unzila ala Muhammadin. To Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce wallahi wannan mutumin ya kafurta ga abin da aka saukan ma Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. A wani hadisi Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa ijtanibu sab'a al-mubiqat, ya ce ku nisanci, ku gudani wasu abubuwa guda bakwai masu halakarwa. Laifuka ne guda bakwai waɗanda suke halakar da ma'abutansu. Na farko shine laifin shirka, al-ishraku billahi, shirka da Allah, ka nisanci haɗa Allah da wani a cikin bauta. Na biyu kuma sai ce as-sihiru, shine sihiri. Ku nisanci yin sihiri, ijtanibu sihira, ku nisanci yin sihiri, domin ku sihiri yana cikin abubuwa masu halakarwa. Sa'annan Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ambaci sauran abubuwa guda biyar waɗanda idan aka haɗa su ne za su ba da abubuwa guda bakwai masu halakarwa. Ta wasu daga cikin mutane suna ƙaryatar da sihiri, suna cewa babu shakka babu sihiri, sihiri ƙarya ce. To sai Imamul Muhaddisina Abu Abdullahi Muhammad ibn Ismail bin Ibrahim bin al-Mughira bin Bardizba al-Ju'fi al-Bukhari, wanda shine ya rubuta littafi mafi inganci daga cikin littattafan da ɗan adam ya wallafa, littafin Sahihul Bukhari, ya ce ƙarya kuke yi, Annabi ya karantar da akwai sihiri. Sai ka duba littafin Sahihul Bukhari, hadisi na 3175 da 3268 da 5763 da 5765 da 5766 da 6063 da 6391. Sahihu Muslim hadisi na 2189. Sai Sunanun Nasa'i al-Kubra, ba al-Mujtaba ba, hadisi na 7615. Sunanu Ibn Majah hadisi na 3545. Sahihu Ibn Hibban hadisi na 6583 da 6584, daga Ummul Mu'minina Aisha, Allah madaukakin sarki ya kara mata yadda. Ummul Mu'minina take cewa suhiran Nabiyyu sallallahu alaihi wa sallam, tace an yi wa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam sihiri. Kun ga shi kanshi Annabi Muhammad sihiri aka yi mishi ko? Wanda Qur'ani ya ba da labarin an yi ma Annabi Musa sihiri, domin ku mutanen sun jejjefa igiyoyinsu sun koma macizai da halittu daban-daban ko? Fasaharu a ayunan nas, suka sihirci idanuwan mutane, wanda minhum Musa, daga cikinsu akwai Annabi Musa alaihi salatu wassalam. Har ma sai da Annabi Musa ya tsorata. Allah madaukakin sarki ya ce mai, ya Musa, kada ka ji tsoro, ka jefa sandarka, lalle kai ne za ka samu rinjaye ga waɗannan mutane. Kun ga shi ma Annabi Musa a shi ya mishi sihirin ko? To ta ce an yi ma Annabi sihiri, hatta kana yukhayyalu ilaihi annahu yaf'alu shay'a wa ma yaf'aluhu, har sai da ya zama wasu lokuta Annabi yana jin kamar ya aikata wani abu, amma kuma idan ya bincika kuma sai ya ga bai aikata shi ba. Sai a riƙa sa mishi kamar ya sadu da iyalin shi, amma kuma sai iyalinsa ce haka bata faru ba. Haka Annabi ya rayu. Wata ruwaya ta ce sai da ya ɗauki kwanakin wata 6 a cikin wannan yanayin. Hatta kana za ta yaumin da awada'a, har sai da fa aka cimma wani yini Annabi ya ɗaga hannu ya yi ta roƙon Allah, roƙon Allah kawai yake yi, roƙon Allah kawai yake yi. Can yana roƙon Allah sai ya saukar da hannun shi, sun maƙala, sa'an nan ya ce, ashe arki annallaha abtani fi ma fihi shifa'i. Ya ce, eh, ya ke Aisha, baki san roƙon Allah nan da nake ta yi ba, ban gushe ba ina yi, sai da Allah ya bani fatawa, ya faɗa mini abin da zan aikata in samu waraka ga wannan abin da ya faru gare ni. Ya ce ai ina roƙon Allah nan, a tani rajulani, sai ga wasu mazaizai sun zo mini. Faƙa da ahaduhuma inda ra'asi, ɗayansu ya tsaya a gun kaina, wal akharu inda rijli, shi ko ɗayan ya tsaya a gun ƙafafuwana. Faqala ahaduhuma lil akhar, faqala ahaduhuma lil akhar, sai ɗayan ya ce ma ɗaya, ma waja'ur rajul, wa menene ciyon wannan mutumin? Ƙala ya ce matsabubu, ya ce ai mishi wani ɗibbo, ai mishi sihiri. Ƙala ya ce wa man tabbahu, waye mishi wannan sihirin?
Ƙala ya ce Labid ibn al-A'sam al-Yahudi, cewa wani ba Yahudi ne da ake kira Labidu ɗan A'asam, wanda yake ba Yahudi ne. Dama mun san mafi ƙiyayyar mutane ga annabi su ne Yahudawa ko? Latajidanna ashaddan nasi adawatan lillazina amanu Yahuda.
لتجدن أشد الناس عداوة للذين آمنوا اليهود والذين أشركوا.
Na'am. Allah madaukakin sarki ce latajidanna, zaka samu ashaddan nasi adawatan lillazina amanu, waɗanda suka fi kowa tsananta adawa ga muminai, al-yahuda, to zaka samu Yahudawa ne, wallazina ashraku, sai kuma waɗanda suka yi shirka, bi ma'ana mushrikai. Ashe mushrikai adawar da suke ma muminai bata kai wadda Yahudawa ke ma muminan ba. La haula wala quwwata illa billah. To shine fa waɗannan mala'ikun suka ambata ma annabi sallallahu alaihi wasallam cewa fa an yi mishi dibbo, kuma wanda ya mishi dibbo wani ba Yahudi ne daga cikin ƙabilar Banu Zuraiq wanda ake kira Labidu bin al-Asam. Ya yi amfani da gashin ka annabi ne wanda ya ɗebo daga mashaciyar annabi, aka haɗa shi da wani ainihin jikka ta gurtsun dabino, aka haɗa aka yi sihirin, aka garwaya, sai aka kai cikin wata rijiya wadda ake kira Bi'iru Zarwan, aka turbuɗe. To annabi na jin haka, fakaraja ilai annabi sallallahu alaihi wasallam, sai annabi ya fita zuwa ga rijiyan. Summa raja'a, Aisha tace sa'an nan ya dawo. Faqala li Aisha tahina raja'a, sai ya ce ma Aisha lokacin da ya dawo, ke ga da ruwan rijiyan take? Yace wallahi ruwan kamar an kwaba lalle, ruwan sun yi jajir saboda tsananin bakin sharrin da ke cikin wannan sihirin. La haula wala quwwata illa billah, la haula wala quwwata illa billah. Annabi sallallahu alaihi wasallam yasa aka tona sihirin, aka je aka yi disposing nashi, aka kona shi. Rijiyan ba a kashe ta ba. Sa'annan kuma annabi sallallahu alaihi wasallam bai sa aka kama ba yahudan bai ce a ƙyale shi. To kun ga shi kanshi annabi sallallahu alaihi wasallam gashi ai mishi sihiri ko? To haka zaka samu akwai manya-manyan malaman musulunci da aka yi masihiri. Wani malami za a ɗarme bakin shi ne, domin akwai nau'o'an sihiri har guda takwas, wanda daga cikin shi akwai kulli wanda za a kulle mutum ya kasa aikata abin da ya saba aikatawa. Ka saba karatu lafiya lau, sai a kulle bakinka, sai ka wayi gari idan ka zo ka yi ka yi ka yi ka yi karatun ka kasa. Mawaka suka yi ma junansu ko? Wannan ya buɗe baki yayi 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 waƙar, ya kasa yin waƙar. To haka al'amari yake na masihirta. A ko yaushe za su yi amfani da aljanu, aljanun su sharɗanta musu wani abu na saba ma Allah. Idan sun cika wannan abin, sai aljanun su cika musu sharaɗi. Idan ba su cika ba kuma, aljanun su ki cika musu sharaɗi. Kuma da yawa daga ciki akan hana musu yin sallah, wasu akan hana musu yin azumi, wasu akan hana musu saduwa da matansu na halal, sai dai su riƙa saduwa da wasu mata na daban. Akwai ma wanda ake sawa ya riƙa saduwa da dabba. Wallahi akwai wanda aka kama sihiri ne, an sa shi ya sadu da mahaifiyar shi wai zai samu kuɗi. La haula wala quwwata illa billah. Nan a cikin Najeriya ma akwai wanda ya riƙa saduwa da diyar shi har ta yi ciki ta haihu. Da aka kama shi ana fira da shi, abin da yake faɗi, ya samu wannan sihirin ne malamin shi ya bashi, ya ce idan ya aikata to zai samu arziki mai yawa, don shi na ya aikata. La haula wala quwwata illa billah. Wanda babu shakka sihiri ciyo ne, wanda duk aka sihirci, aka aikata ma wani aiki na sihiri, ya kasa aikata abin da ya saba aikatawa, ko aka yi mishi kurciya yau ya gudu ya bar gari, ko kuma kishiya ta yi ma kishiya, ko kuma mai gidanki ya fita, ko da ya dawowa ki ga ya juye miki ya koma wani iri, a can cikin ofis nashi PA ta yi wani magani, ko kuma wata wadda ke son shi can gefe tana can ta kulla wani sihiri. Domin akwai sihiri mai gadar da soyayya, akwai kuma sihiri mai gadar da kiyayya. Sai a jefa kiyayya tsakaninka da matarka, sai ka wayi gari kana tsananin kinta, ta rasa menene ke faruwa da kake kinta, hankalinta ya tashi. To menene ke sa ka kita? Sihiri.
Bugu da ƙari, akan zo tsakanin ma mutum da mutum, kuna kasuwanci tare, ka taimaka ma mutum ya kai ga wani matsayi na ƙoli, sai ka ga ya juya maka baya. Sai kai ta faɗa kana faɗin wane ya ci amanata, tare da shi muka yi kaza, tare da shi muka yi kaza. Alhali ba mamaki akwai masihirta waɗanda suka shiga cikin haka. Sa'an nan aljannun zagayawa suke yi, shiɗanun aljannu, dare da rana suna fadawa cikin gidajen mutane, suna haddasar da barna, sai su haddasar da saɓani tsakanin mata da miji, sai a waye gari ba a samun jituwa a koyaushe. Ita gani take mijinta laifi ya kai mata, shi kuma yana ganin laifi take mishi. Kuma kowanensu ganin laifin ɗayan ɗan uwan shi yake yi, ba wanda ke son ma ya koda kalli ɗan uwan shi. Kai akwai lokacin da ma za a sanya namiji ya zan idan ya zo yana saduwa da matar shi, makin ya samu biyan buƙata ma sai ya riƙa jin wani raɗaɗi da kuma wani irin ciwo. Mata ma ana yi musu haka domin a kore miji daga gare su, ya kasance idanuwan shi su koma zuwa ga wasu mata na daban. To akwai anwa'u daban-daban na sihiri, wanda akwai dalilan da ke sa idan ai maka sihiri yayi saurin kama ka. Akwai kuma dalilan da ke sa idan ai maka sihiri ya kasance bai kama ka. Bugu da ƙari, akwai abin da ake yi a walwala sihirin idan ai maka shi. Duka Alƙur'ani ya karantar, sunna ta karantar, ko malamai sun yi bayani mai faɗi akan haka, domin fanni ne wanda yake mai faɗi. To amma shi dai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya karantar da mu abin da ke hana aljanun su samu shigowa gidanka, domin mai sihiri yakan tura aljani ne, aljanin ya zo ya yi wata cuta ga jikinka. To idan kana so ka kore aljani ga jikinka da kuma iyalinka da gidanka, to ga abin da za ka yi. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, "Iqra'u suratal baqara." Yace ku riƙa karatun suratul baqara, fa inna akhadhaha baraka, domin ku riƙonta albarka ne. Yace wa tarkaha hasara, sakin ta kuma ka rabu da suratul baqara hasara ne. Wala yastati'u hal batala, masihirta ba su samun dama ga wannan surar. Duk wanda yake karatun suratul baqara ya yawaita karatunta, to masihirta ba za su samu dama gare shi ba. Imamu Muslim ya zo da wannan hadisi a littafin shi na sahih, shine hadisi na 804. Bugu da ƙari, Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa, "La taj'alu buyutakum maqabira," kada ku sanya gidajenku su zamo makabartin ne, su zamo kaburbura, ku riƙa karatun Qur'ani a ciki. Inna shaytana yanfiru min albayti allazi tuqra'u fihi suratul baqara. Yace domin ko shedan yana gudu, yana fita, zai dafe kai ne ya ruga da gudu ya fita daga gidan da duk ake karatun suratul baqara. Wannan ruwaya ta Imamu Muslim ce, hadisi na 780 a sahih. Imamu Tirmizi a littafin shi na Aljami, hadisi na 2877, yake cewa, "La taj'alu buyutakum maqabir," kada ku sanya gidajenku su zamo makabartin ne. Wa innal baita allazi tuqra'u fihi al-baqara, lalle gidan da ake karatun suratul baqara a cikin shi, la yadkhuluhu shaytan, to shaytanin aljani bai iya shiga a cikin shi. Don haka ‘yan uwa musulmi, mu tsayu ga karatun suratul baqara. Bugu da ƙari, Abu Mas'ud al-Ansari, ɗaya daga cikin sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam, yake karantar da mu wani hadisi daga Annabi sallallahu alaihi wasallam. Hadisi yana cikin Aljami na Imamu Tirmizi, hadisi na 2882. Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa, "Man qara al-ayataini min akhiri suratil baqara fi lailatin kafatahu." Wanda duk ya karanta ayoyin nan biyu na ƙarshen suratul baqara a cikin wani dare, to sun isa mishi, babu wani shaidanin aljani da ke iya kusanto shi da wata cuta. Bugu da ƙari, Imamu Muslim ya zo da wata ruwaya daga Nu'man bin Bashir, ɗaya daga cikin sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam, shine hadisi na 804. Haka ma Imamu Tirmizi a littafin shi na Aljami, shine hadisi na 2883. Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa, "Inna Allaha kataba kitaban qabla an yakhluqa as-samawati wal ard." Lalle Allah madaukakin sarki ya rubuta wani littafi gabanin ya halicci sammai da ƙasa bi alfai amin, da shekaru 2000.
Anzala minhu ayataini, wanda ya saukar daga ciki ne ayoyi biyu, khatama bihi ma suratul baqara, waɗanda ya kammala suratul baqara da su. Wala yuqra'ani fi darin, kuma ba a karanta su a cikin gida salasa layalin da rai uku, fayyaqrabuha shaytanun, a samu shaytanin aljanni ya kusanci wannan gidan. Bugu da ƙari, Uquba bin Amir, Allah madaukakin sarki ya ƙara mishi yadda. Hadisi yana a Sunanul Mujtaba na Imamun Nasa'i, hadisi na 5431 da hadisi na 5438. Yana cikin Al-Musnad na Imamu Ahli Sunna wal Jama'a, As-Sabiru tahta al-Mihna, hadisi na 16871, daga Uquba dan Amir, Allah madaukakin sarki ya kara mishi yadda. Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa, innan nasa law yata'awwazu bi misli hazaini, innan nasa lam yata'awwazu, lalle mutane ba su taɓa yin isti'aza ba bi misli hazaini, da abin da a kwatankwacin waɗannan surorin guda biyu ba. Duk wani tsari da za ka nema bai kai ka nemi wannan tsarin da waɗannan ayoyin guda biyu ba, ayoyi waɗannan surorin guda biyu ba. Surori ne guda biyu waɗanda duk wani tsari da wani zai baka duniya bai kai gare su ba. Waɗannan surorin su ne Qul a'udhu bi rabbil falaq da kuma Qul a'udhu bi rabbin nas, waɗanda su ne Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya karanta aka walwale mishi wancan kulli wanda Labidu bin al-A'sam yayi al-Yahudi. Da duk ya karanta aya sai sihiri ya walwale, da duk ya karanta aya har sai da sihirin gabaki ɗaya ya walwale. La haula wala quwwata illa billah. Don haka ƴan uwa musulmi, sihiri babu shakka gaskiya ne, kuma shari'a ta karantar da babu shakka akwai sihiri kuma yana ta'asiri ga jikin mutane. To sai dai kuma an ba da magani na sihirin, sa'annan an ba da magani na hanyar ɗabi'u wanda ke hana waɗannan shaiɗanun aljannun su kusanci mutum. Domin shaiɗanin aljani akwai dalilai waɗanda ke sa ya riƙa kusantar mutum. Misali kamar yawan sauraron waƙoƙi. Duk wanda ya lizimci sauraron waƙoƙi to babu shakka shaiɗanun aljanu ba za su gushe suna masu ƙulla abuta da shi ba. Don shi na kuke gani ana yawan samun ciwon aljanu a yau ko? Don shi ne muke ta samun matsaloli na sihiri a yau. Sai ka ga cewa ka wayi gari gabanin ka auri matarka babu wadda kake so duniya irinta, amma kuma sai kaga ka aure ta dan zama na lokaci kalilan sai kaga ka raina ta, kaji baka da buƙata da ita, baka da sha'awa da ita. Me yake kawo haka? Wanda daga ciki akwai sihirce sihirce da mutane ke ta yi, a yanka bakar kaza, a turbuɗe jaki da rai, a turbuɗe mutum da rai, a aikata wancan sihiri, a aikata wannan sihirin. To babu shakka ‘yan uwa musulmi akwai halayyarmu da ɗabi'unmu da al'adunmu waɗanda ke ba shi ɗan dama ya samu shiga cikin jikinka. Da za ka tsare waɗannan abubuwan to shaiɗan ko da an turo shi, a turo shaiɗanin aljani a ce ya zo ya shiga cikin jikinka, wallahi bai iya haɗa ido da kai. Da ya fuskanto ya hango ka ya ga ka dubo haka to zai juya ya dafe kai ya koma. Sai ya faɗa ma mai aiko shi ce wancan bawan da aka aika ni zuwa gare shi babu mashiga gare shi. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ba mu labarin yadda shaidani yake zo ma mutane. Ya ce wata rana shi kai ne yana sallah, sai ga wani ifiritan min aljin ya yunkuru ya iske Annabi sallallahu alaihi wasallam, sai ya ratsa gaban manzon Allah. Annabi ya ce liyaqta alayya salati, domin ya tsinke mini sallata. Yana biyowa sai Annabi ya kame shi ya makure. Sahabai suka ga Annabi na makure makure, ba a ga abin da yake makura ba. Wasu su har sun ɗauka wata sabuwar sunna ce ta makure makure cikin sallah. Kun ga su duk abin da Annabi ya aikata za su aikata ko? Idan dai sa giya ne Annabi ke yi a sa a jaburki a cikin sallah, to su ma shi dai suke su aikata, za su bi abin da duk Annabi ya yi. To sai Annabi ya ba su labari ya ce ba haka ba ne, ya ce wani taƙadari ne daga cikin aljanu ya ratsu gabana domin ya tsinke mini sallah, sai na kama shi na makure. Ya ce na so in ɗarme shi ga ɗaya daga cikin gimshiƙan masallaci gobe in tare yaran Madina su zo su riƙa wasa da shi. Ya ce sai na tuna da Annabi Suleiman Ya riga ya yi addu'a Allah ya bashi mulki wanda bai yiwa ga kowa, mulki wanda ya haɗa ka mulki mutane, ka mulki aljannu da tsuntsaye da ƙwari da makamantansu. To sai na yi ƙyamar in shigo gonar shi ya zamanto ina aikata wani abu ga aljannu, sai na yi ƙyamar wannan. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya karanta ga aya rabbi firli wa habli mulkan la yanbaghi li ahadin min ba'di, wanda wannan hadisi yana Sahihul Bukhari hadisi na 3423, Sahihu Muslim hadisi na 541 na 542, Al-Musnad na Imam Ahmad hadisi na 7974 da 11780 da dai sauran littattafai da hadisin ya cizgo. Babu shakka shaidanin aljani yana ratsuwa cikin mutane a kowane lokaci, har Annabi ya ce inna shaitana yajri min ibni adama majarad dami. Shaidan yana ratsawa cikin jikin mutum inda jini ke gudanawa. To tare da iyalin shi waɗanda su ne shaidanun aljannu, waɗanda su ne ake amfani da su ana sihiri. Da yake ana gwada mini lokaci, sai zuwa gobe insha Allahu ta'ala, sa'annan ne za mu yi da sa tafsirin wannan ayar. Allah maɗaukakin sarki ya sa albarka da alkhairi a cikin karatunmu.